أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. وإن سكي سورارمو da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 20 da wato biyar ne ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 shekara 2020 daidai. A wannan ita ce halka ta 37 cikin littafin a ƙa'idu Shi'a al'isne a shari'a su'alun wa jawabin na babban malami Profeso Abdulrahman Sa'ad. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, jiya mun gama littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali cikin ikon Allah. To insha Allah za mu samu lokaci mu biyo da wasu lakcoci guda biyu masu muhimmanci wanda suke da alaƙa da tasawuf, ma'anarsa a gurin malamai a da da kuma ma'anarsa da kuma bayan nan. Sannan mu zo mu yi karatu mai taken wato yadda za a gane bambanci tsakanin waliyai na Allah da kuma waliyan da ba na Allah ba, da kuma karama da mu'ujiza da istidraji, wato sihiri kenan, wanda insha Allah duka za mu yi bayani akan wannan. A kamar yadda 'yan uwa suka sani, na manta jiya na ce zan turawa Malam Usman, ban tura masa ba. A wannan littafi gashi a hannuna, Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas. Shi za mu fara, kuma in Allah da mutanen za su ji wasu karatuttuka, domin shi Taqiyuddin Hilali ya taƙaitu ne mafi yawancin dalilan da ya kawo daga Rimahu sai Jawahirul Ma'ani. Shi kuma mai wannan littafi ya buɗa ya tafi littattafai da dama, wanda cikin abin da yi na bahasi a wajen abin da ya dogara da su masadiru tsakanin na hadisi da na tarihi da su littattafan 'yan ɗariƙo ɗin, abin da ya dogara da shi wajen kawo dalilansa ya kai littafi 36 a nan wajen kawo dalilai. To shi yasa insha Allahu za mu fara. Sannan mutanen da suke ƙasashen duniya, za mu saka littafin a shafinmu na Facebook, wanda zai link ɗinka zuwa ga website ɗinmu, da duk wanda ke son littafin zai je ya ɗauki shi wannan littafi na aƙidu 333 da za mu karanta, wanda yake da alaƙa da su aƙidun 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya. Abinda suka ga cewa ba daidai ba ne, mun yi kuskure, su turo mana sai mu gyara kuskuren ma, ai ba wani abu ba ne. Ai mu ita wannan makaranta bambancin ta da dukkan ragowar makarantu, shi yasa duk juyin da za a yi, an juya an juya, daga ƙarshe sai kaga ita ce a sama. Yawa dan abu shirye muke, duk wanda ya ce ga gyara, mu ɗauki gyaran mu aiki da shi in ya tabbata cewa gyaran ne. A wannan shine bayani a takaici. To yau za mu yi littafin a ƙa'idu kafin mu sa rana wanda za mu dawo mu ci gaba da karatu, mutane za su ji wanda da mun fara karatu da wuri da yanzu mun gama. Malam ya ce wa yufassiruna al-aya wa yufassiruna al-ayyama wash-shuhur bi a'immatihim. Suna fassara al-ayyamu kwanaki, wash-shuhur da watanni, bi a'immatihim da shugabanninsu. Shi yasa wannan Amirul Fasidi na ba ƙaramin kuskure yi ba wannan maganar da ya faɗa, ya ce wai Shi'a ta fi ƙarfin dalili.
Da hujja. Wannan ya nuna cewa bai ma san me shi abu wallahi. Kuma a cikin bayanansa sai ya ce duk littattafansa na shi'ar in tsirarru ne, duk na sunna ne. Wannan ya nuna cewa ba shi da faɗin bahasi a littattafan shi'a, kamar yadda wani mara tarbiyya ya zo cikinsu, duk da ya ce yana da alaƙa da Tijjaniya ne, ya nuna cewa wai binciken da yake ko mala'ika ba irin baka taɓa ji ba. Eh, kai baka taɓa ji ba. Wani tun daga malaman farko, wallahi binciken da yake na ilimi, ko mutum ko mala'ika ne ba zai iya wannan binciken ba. Sai gashi a matsala basida mai sauƙi sai zai ce babu, a ce gata, ya ce akwai, a ce in ya isa ya kawo, kuma ya kasa kawowa. Saboda haka shi yasa wannan makaranta tana gode ma Allah subhanahu wata'ala wajen gamsuwa abin da take na dalili ne yasa. Yawa shirye muke, ba ma jin tsoron kowane mahaluki, kuma kai da ganin yadda muka fito ka san ba ma jin tsoron kowa. Iyakakka mun buɗe layin waya za mu kira ka ce za ka bugu a gardama da kai da turka-turka a je a dawo. Wannan kuma abu ne da mu ya riga ya zama mana jiki, ya zama shi ma ya zama mu. Da haka duk wanda ya taho a shirye muke. To shine malam yake faɗa, ya ce iftaru, sun ƙirƙi ƙarya, anil Baqir fi qaulihi, a cikin Muhammad al-Baqir sun ce inna iddatash shuhuri, lalle ƙididdigar watannin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku diba ku gani fa, wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa aya ce sukutum a cikin Suratul Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe ta cewa inna iddatash shuhuri inda Allah na ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, sai ce minha arba'atun hurum. To yanzu da ka ji yadda mutanen nan suke ainihin wato fassara abin da ya shafi wato wa'annan watanni guda huɗu. Shine ya ce ƙala, sai ya ce shuhuruha 12, watanninta guda 14 ne. Wa huwa amirul mu'minina, shine Sayyidina Ali, wa adadul a'imma ba'dahu, da adadin al'a'imma al-isne ashariya, mutum 11 bayansa, al-imamu Hassan, al-imamu Husaini, Zainul Abidina, Jafaru Sadiq, Musa al-Kadim. To su ne ragowar 12 shaharan ɗin, watanni guda 11. Da aka sai yake cewa minha arba'atun hurum, daga ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Da aka arba'atun minhum bismin wahid, huɗu daga cikinsu da sunan ɗaya, Aliyu amirul mu'minina wa Abi Ali bin Hussein wa Ali bin Musa wa Ali bin Muhammad. Wa'annan su ne minha arba'atun hurum ɗin. Yayin da za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, kamar yadda za mu zo magana akan abin da ya shafi gashi nan kwanaki, wannan maganar da ya kawo ya zo cikin Manaƙib Ali Abi Talib a mujalladi na 1, shafi na 230 daidai, faslu fil ayati almunazzala fihim alaihim assalam, fasalin da ke maganan ayoyi da suka sauka a kansu. Wannan rena hankalin mutane ne, wasa da littafin Allah ne. Don haka bar galibin 'yan bid'an nan haka suke, sai a ce maka arba'atun hurum, yadda annabi ya fassara Qur'anin, sai a ce maka wannan fassara ce ta zahiri, akwai kuma fassara ta baɗi ne. Da haka a zahiri watanni da ka sani su ake magana, wanda za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala maddodin da ya amfani da shi na kalman shaharu a gurare a ƙur'ani, al'adadin kulli ga baki ɗaya kai waje guda 21. Wannan ayar da ya faɗa cewa inna iddata shuhuri inda Allah na ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tuzlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hadisin Abi Bakrata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa inna zamana qad istadara ka hay'atihi, zamani yana juyawa akan sifar da Allah subhanahu wata'ala yi shi. Sai ta yawma khalaqa samawati wal ard, tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Wannan mu muna faɗa maka tafsirin annabi ne, Wanda Ahlus sunna suka yi su a nan wajen babu maganan tafsiri a nan wajen a ce maka ga na zahiri ga na baɗi ne. In ka ga wannan na baɗinin, dama mutane ne da can kuke da alaƙa da su, sufaye baɗiniya su ma, wanda dama daga wancan aƙidar ta sufaye su wa'ancan 'yan shi'an 'yan baɗiniya, daga nan ne wa'ancan su suka ce akwai ilimi na abin da ya shafi tafsiri na zahiri da baɗini, su ma suka ɗauko akwai zahiri, shari'a da haƙiƙa. To shine yake faɗa, yake cewa annabi ne yake cewa isna as-sanatu 12 shahran, wata shekara wata ne guda 12. Min ha daga ciki arba'atun hurum, watanni huɗu masu alfarma, salatu mutawaliyatun, uku a jere, zulqa'ada wa zulhijja wal Muharram, sannan wa Rajab mudarin alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Kun ga wannan tafsirin Annabi Muhammad ne. Ko ka ƙaryata wa'annan mutanen ka ɗauki tafsirin Annabi, ko kuma ka ƙaryata Annabi ka ɗauki tafsirin su, wanda kwata-kwata ba ta yadda za a yi ƙur'ani iya karɓar wannan tafsirin. Ka zo ka ce 12 shaharan ana nufin sai na Ali ne da mutum 11 a bayansu, su ne 12 shaharan. Min ha arbatun hurum, ka ce a'a, kuma shi sai na Ali yana cikin hudun, al'imamu Hassan, al'imamu Husaini, wane ne wane ne, su ne arba'atun hurum ɗin. Wannan shine tafsirin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Da haka sai yake faɗa yake cewa waftarau, sun ƙirƙiri ƙarya, ala Abil Hasan al-Askari annahu qala, ya ce fasabtu wa hashahu, ko a'a, to anaka akwai ko to wa hashahu, tsarki ya tabbata gare shi ya faɗi haka. To fasabtu, in an ce asabtu ismu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sunan Annabi ne, shine asabtu din. Asabtu, wanda kalmar asabtu tana ɗaukan ma'ana da dama a lugar Larabci. Idan mutum ya karanta ko al-musallas ne na al-Imam al-Qutrub, zai ga ainihin wato wannan kalma ɗin ta asabtu tana ɗaukan wa'annan ma'anonin, wanda yana daga cikin ma'anan kalman asabtu tana ɗaukan ma'anan yankewa ko abin da ya shafi hutu, yana ɗaukan wannan ma'anan. Ba shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waje alna nawmakum subata ba, mun sanya baccin da kuke yi ya zama ainihin wato hutawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana daga ciki. To shi kuma ƙur'ani idan ka tafi zaka ga Asabar yana daga cikin ma mafiya yawa cikin abin da aka ambata na ranaku cikin ranakun da ake da su na sati. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa lokacin da yake faɗar kwanaki, amma bari ku ji a nan wajen su abin da suka faɗa. Sai suka ce kinayatun an amiril mu'minina wal ahad. Ranar Lahadi kuma ranar da ake zuwa coci a je a ce hallelujah, waya me praise the Lord, ana cewa hallelujah. Sun ce to ranar Lahadi da ake wannan kinaya ne na Sayyidina Ali. Sannan a wal isnain, ranar Litinin kuma suka ce Alhassan wal Hussein. والثلاثاء علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد، والأربعاء موسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وأنا، النبي يسيدني، والخميس ابني الحسن بن علي، والجمعة ابني ابني دان دان دانا. Wannan ya zo cikin Alkhisal a shafi na 396, hadisi na 200 na 102, babu saba'a libnu babu yuha alƙummi. Wannan ƙummin da wasu suka ce Allah ya koma shi a wuta. Sannan sai Biharul Anwar a mujalladi na 24 a shafi na 239, hadisi na 1, babu ta'awilil ayyami wa shuhuri bil a'imma. Kaga babi ne da ke maganan fassaran a'imma. Shi yasa ne mamaki Abdul Jabbar ya fito ya ce wai abin da ke hannun, to wannan ya nuna kwata-kwata ya ma jahilta shi an bai ma san mecece shi'ar ba, da kwanta kawai ya ɗauko, bai ma san mecece ita ba. Wannan yana cikin littattafansu. To kun ga wannan kenan.
To Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa a cikin suratu Al-Fussilat da ya ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn. Ka zo ka fassara yawmayn ɗin nan da wasu mutane, kuna kafirce ma Allah wanda ya halicce ku a cikin kwanaki guda biyu. Wa taj'aluna lahu andada, kuna sa masa kishiya, zalika rabbul alamin. Mai wannan aikin shine Allah ubangijin talikai. Da haka waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ili. Da haka malamai suka ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn. Yawmayn ɗin nan su ne fi yawmil ahadi wal ithnain, ranar Lahadi da kuma ranar Litinin. Wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin fi yawmi thulatha wal arba'a, ranan ainihin wato Talata da kuma ranar Laraba. Sannan wa huma yawmul khamis wa yawmul juma'a. Sannan sai ranar mai Alhamis da kuma ranar Juma'a, tunda can ya faɗi kwanaki guda biyu. Sannan ya ce wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. Shi zai baka ranar Litinin da Talata da kuma ranar Alhamis da ranar Juma'a. Da haka sai yake cewa sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i. Da haka faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. To dan haka wannan kenan. To shi yasa za mu ga cewa Asabar sai Allah ya dinga ambatar ta yana cewa wala qad alimtumul ladina tadaw minkum fis sabti. Mun san wanda suka ƙetare gona da iri a cikin ku. In ka ce Asabar shine annabi, kenan mun san wanda suka ƙetare iyaka a cikin ku akan annabi. Fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Kaga wannan wasa da Qur'ani. Sannan ya ayyuhal ladina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabti. Ko mu tsine musu kamar yadda muka tsine wa ma'abuta ranar Asabar. Allah ya ce wa kana amrullahi maf'ula. Yanzu in muka ɗauki wannan ma'anar muka ce as-sabtu shine Annabi Muhammad, kenan ko mu tsine muku kamar yadda muka tsine wa annabi. Kaga wannan kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Sannan Allah ya ce wa rafa'ana fawqahum at-tura bi mithaqihim wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan wa qulna lahum la ta'adu fi as-sabti wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Sannan Allah ya ƙara ce musu wasalhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahr idh ya'aduna fi as-sabti, lokacin da suka ƙetare iyaka ranar Asabar. Iz ta'atihim hitanuhum, lokacin da kifi ke zuwa masa a jere. Yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la ta'atihim. Allah ya ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsukuna. Sannan Allah ya ƙara cewa inna ma ju'ila as-sabtu alal ladhina ikhtalafu fihi wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawma al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifuna. Wannan shi to haka nan wa'annan kwanaki suka ce a'a, duk a imma ake nufi. Kuma yanzu wannan magana da muka faɗi ga littafi ga shafi ga komai, ba wanda ko layi muka buɗe zai bugo ya ce akar makalla wannan maganar da ka faɗa ka ce a duba littafi kaza da shafi kaza, an fa duba fa ba a gazancen nan ba, muna buƙatar ya za'i. Saboda in ka duba ka ce baka gani ba, makareci wai ga kai zan yi in danko littafi in dawo in ce to buɗo naka magani, faɗi wacce maɗaba'a ce da baka gani ba, ko sun saba a shafi ne. Ni dai jama'a su kalla su ga cewa ga littafin da na faɗa inda magana take. Kuma muna gode ma Allah da tunda muka fara karatun nan, harkar rikicin karatun nan, babu wani mahaluki da ya isa ya ce mun faɗi wata matsala ta ilimi da ya je ya duba bai gani ba inda muka faɗa. Kuma in akwai shi, duk ran da muka buɗe layi ya bugu ya ce mun faɗi kaza, matsala kaza a littafi kaza, an duba shi ga littafin ya je bai gani ba, ya bugu, babu shi. To shine sai malam ya ce alfadiha, wani abun kunya kuma. Bayan wannan fa sun kawo kuma, wato in ka san aƙidun Shi'a, aƙida ce da take da mugun tufka da warwara, tanakudi. Yanzu nan mutum zai faɗi magana, shi ma Shi ma Amirul Fasidi nan ba haka yake ba. Yanzu nan zai faɗi magana, ya tafi gaba sai ga ya warware maganar dai. To shine malam ya ce asdaru ruwayatin, sun saki ruwayoyi ta dummu ba'd al-ayyami, wanda take zargin wasu kwanaki. Minha maftarahu, yana daga cikin abin da suka ruwaito an Abi Abdullahi qala, ya ce as-sabtu lana, Asabar kan tamu ce, wal ahadu li shi'atina, ranar Litinin na 'yan shi'an mu ne, wal isnaini, ranar Litinin kuma li a'da'ina, na maƙiyan mu ne, wasulasa, ranar Talata kuma li Bani Umayya, na Banu Umayya ne, wal arba'a yawma shurbid dawa, ita kuma ranar Laraba ranar shan magani ne. Bayan sun faɗi wa'ancan baya, sun ce ranar kaza imami na kaza, sannan sai suka kawo cewa to ran Talata kuma a na Banu Umayya ne, ranar Litinin kuma na maƙiyan ne, ranar Laraba kuma na shan magani ne. Wannan ya zo cikin Wasa'ilu Shi'a a mujalladi na 5, shafi na 44, hadisi da uku, hadisi na 18, babu wujubu ta'zimi yawmil juma'a wa tabarruk bihi, sannan wattikaduhu idan wajtinabu jami'il muharramati fihi. Anan suka kawo wannan kaulin. Sannan ya ce waftaro, suka sake kirkirar ƙarya ala Musa bin Jafar annahu qala, ya ce wai ma min yawmin a'zamu shu'uman, babu wani wuni da yafi girman shu'umci min yawmil isnin, irin ranar Litinin. Bayan kuma can a baya an ce ranar Litinin din, yayin da suka ce asabtu annabi shine ranar Asabar din, Lahadi Sayyidina Ali, ranar Litinin Alhassan da Husaini, sai suka ce kuma ranar Litinin din babu ranar da ta kai ta shu'umci. Kamar da gashi nan cikin Usulul Kafi sun buɗe babun abin da Allah ke ki na aure saki, ana zuwa gaba sai aka buɗe babun, to kuma ga Hassan yana aure saki, tanakudi, cin karo. To shine malam yake faɗa, wannan ya zo cikin Alhisal, mujalladi na 3, shafi na 302, mujalladi na 2, shafi na 385, hadisi na 67, babu saba'a, da kuma Safinatul Bihar a mujalladi na 1, shafi na 519, babu sana'i ba'dahu an babu sa'u, babu sa'i ba'dahu an-nun li Abbas al-Qummi. Al-Abbas al-Qummi wannan mutumin, to Allah ya kiyaye. Sai malam ya ce ta'arud, wani cin karo kuma. Iftaro, suka sake ruwaitowa ala amiril mu'minin Ali bin Abi Talib annahu qala, wai ya ce wa hashahu. Malam ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, sai da na Ali ya faɗi haka, cewa wai ma man mata yawmal isnaini, duk wanda ya mutu ranar Litinin kuma, min almu'minina, daga cikin mu'mini, lam yajma'illahu azza wa jalla bainahu wa baina a'da'ina, Allah ba zai tara shi tsakanin shi da maƙiyanmu ba, min Bani Umayya, daga cikin Bani Umayya, fin nari, a cikin wuta abadan. Wa man mata yawmas sulasa, wanda ya mutu ranar Litinin Talata kuma, min almu'minina hasharahu Allahu azza wa jalla, Allah zai tayar da shi ma'ana tare da mufin rafiqil a'la, a cikin ayari mafi ɗaukaka. Wannan ya zo cikin Ma'alimuz Zulfa a shafi na 431, hadisi na 1, albab babi na 60, malil mu'minina idza mata fi ayyi yawmin, li Hashim al-Bahrani, wanda ya rubuta wannan littafin. Anan suka kawo wannan. To sai malam ya ce qasimatu zuhuri shuyukh Shi'a, wata musiba da ta karya gadan bayan malaman Shi'a. Laqad wasal al-istighfafu, wasa da rena hankalin mutane ya kai wajen malaman Shi'a, bi shuyukhi ash-Shi'a ila an fassaru al-hasharati alwarida, ƙananan ƙwari da suka zo cikin Alƙur'ani, sai da aka dawo malaman Shi'a suna fassara su fil Qur'anil Karim bi Ali bin Abi Talib. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ard, sai dabbatan min al-ard shine Sayyidina Ali. Fa masalan, misali, malam ya ce qaulullahi azza wa jalla inna Allaha la yastahi, Allah bai jin kunya an yadriba masalan, ibuga misali na ma baƙudatin, abin da yake sauro ne, fa ma fauqaha, ko abin da yake sama da sauro. Haithu, ta yadda iftara shaykhuhum al-Qummi ala Abi Abdullahi annahu qala wa hashahu.
Wai Jafaru Sadiq ya faɗa, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, Jafaru Sadiq ya faɗa haka. Sai ce fal ba'ulatu amirul mu'minina, sauran nan fa shine Sayyidina Ali, fama fawqaha shine Annabi Muhammad. Kakka ɗauka cewa da abin da malam yake kawo ya kawo reference, maganan nan ba ta kaga ga littafin ciki, kaga nan ya ce tafsirul Qummi a shafi na 37, suratul Baqara, tafsirun Nurus Saqalaini a mujalladin 1, shafi na 45, hadisi na 64, suratul Baqara. To kaga yanzu hadda ma wanda bai kawo ba, yanzu kaga wannan waye shi? A'a, Al-Burhan ne fi tafsirul Qur'an na Allama Al-Hashim Al-Bahrani. Kaga a wannan a shafi na 126, kaga maganan nan da isnadin ta tiriyan tiriyan har zuwa ga cewa sai da na Ali shine sauro. To wani kuma sai ya tafi sai da ya ta rigima ya ta rikici cewa an rena imami, an zagi sai da na Ali. Kuma yanzu idan ka ce menene hukuncin malamanka da suka kawo wannan a littafi, yau inda ba a littafin sunna ba ne aka ce masa da na Ali sauro, to da duniya ta tashi ba. Eh, a'a, inda ba a littafin, da a littafin sunna ne aka faɗi wannan magana, to da duniya ta tashi. Amma yanzu ka bujiro sai ce maka ai malamin da ya kawo wannan, ko ya ce ruwaya bata inganta ba, su ba komai suke karɓa ba, ko ya ce a'a ai shi malamin ya ijtihadi. Naka ya halatta in kana shi a kai ijtihadi ka taɓa mutuncin sai da na Ali, amma an baka shi a da kayi wuta yanzu nan sai a tura ka wuta. Ka gan shi nan da isnadi, falba'uda amirul mu'min wa fawqaha rasulullahi. والدليل على ذلك قوله فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، يعني أمير المؤمنين كما أخذ رسول الله الميثاق عليهم. Haka suke kawo tafsiri fa. Shi yasa wannan da yake to ba mu san me za mu ci ba, amma tun da ya shigo wannan sahar, duk ran da ya haɗu da mu, wallahi ta bakin basakkace, wallahi yana gane kure ne Allah. Yawwa, wannan shine kaga abin da suka faɗa kenan, shine sai da na Ali falba'uda sauro. Ba wani ya zo yana ta tada jijiyar wuya ba, wai an ci sai da na Ali wai ya sha giya, yana ta tada jijiyar wuya. Na ce to ai ba shi kaɗai ba, na ƙyale shi ne yana cewa ba inda aka faɗi wani sahabi sai da na Ali. Na ce ka koma tafsirin Ibnu Atiya, za ka ga dai tashi ka duk su Abubakar da Umar da wa ya kawo cewa waƙi'ar da ta faru duk suna nan, kuma duk sun sha. Kuma ni a lokacin dan an ce sai na Abubakar ya sha giya kafin ta haramta, ban jin cewa wata kimarsa ta ragu, dan Allah bai ce kimarsa ta ragu ba. Kuma a lahira ma duk da mu da su ba ana fatan a sha giyan nan ba, ko kuwa ba Allah ba ne ke cewa abu laifi ne ya tabbata laifi. Yanzu wani saboda kyamar giyar duniya, in ka kira giya ka ce akwai aljanna, kyamarsa da giyar duniya yana sa a aljanna yana ganin abun wani mai wani iri giya kuma saboda sun haɗa me, sun haɗa suna. Da haka sai yake so ya murɗe abin. Ga littattafan shi, sai da na Ali ana ce masa sauro, bai ga wannan a matsayin ɓannawa, sai wancan abin da Allah ya tabbatar da ya faru a Ƙur'ani, kuma shi bai ce laifi ba ne. Da haka har lokacin da wasu suka sha da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, shine title ɗin da ya kira su da shi, sai ya ce musu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Saboda haka wannan shine. Da haka ana nuna cewa lokaci ya za mu tsaya a wannan gaba ɗin, amma mutane su jira mu, za mu sake yi wata halka ɗin yanzu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.